Kullum ina yawan gaya mana jama'a, duk wanda kaga Allah bai bashi ba, bai yi fika da Allah ba ne. Wallahi in ka yi fika da Allah, ka yarda da Allah, kuma ka cire kowa a ciki, wallahi Allah zai maka. Duk wanda kaga har yanzu bai gano wannan ba, yaƙinin zuciyarsa ga Ubangiji ne kawai bai gama kaiwa ba. In dai yaƙinin ka ya kai, shi Allah bai taɓa kunyatar da wani ba, ba zai kunyatar da kai ba. In kuma kaga ka roƙa ka roƙa ba a baka ba, akwai impediment ne, ka yi ƙoƙari ka dubi ta ina ne matsalar take ka cire ta, wallahi Allah zai maka. Amma in dai ba matsala, shikenan. Fiƙa ce da Allah fa kawai ta sa ka zo ka ajiye matarka da ɗanka tana shayarwa, ko ruwan nono babu za ta shayar da ɗan, kuma ka juya ka tafi kawai saboda Allah ya ce ka kawo su. Ai Allah bai ce in ka kawo su zan kawo abinci ba. Ka san ta cewa rayuwa ba ta yiwa sai da abinci, don haka tunda Allah ya ce a kawo su zai kawo abincin, shikenan sai ya juya abin sai ya tafi. Warzuqhum, Allah ka ba su, sai ya tafi. Kuma Allah ya ba su. Lokacin da Allah ya ba su yana nan. In za ka roƙi Allah, kar ka roƙi Allah ka ce sai Allah ya maka akan idonka, kai dai Allah yi kuma Allah zai yaushe Allah zai ba ruwanka. Ka roƙi Allah kana da yaƙini, kuma ka roƙi Allah ka bar shi shine shugaba, kar ka rinka sa masa lokaci kana to ya har yanzu baka yi ba, a wannan ba naka ba ne, ya kuma ka ban iya kaza, wannan ba naka ba ne. Kai dai ka bar masa iko, ka bar masa iyawa, ka kuma sallama gare shi, amma ka roƙa akan ba za ka iya ba, kuma duk ba wanda zai iya sai shi. To duk in kaga wani ya maka ma shi ya sa shi ya maka. Amma in kana roƙon Allah rabi, kuma kana tunanin wane, kuma hankalinka ya fi karkata akan wane, Allah ya sa wane, ba ruwanka da waye Allah zai sa, kawai ka roƙi Allah shi Allah ya san waye zai sa ya maka.